على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Allah ya yi alkawalin matukan muna tare da annabi ba zai mun azaba ba. Wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wa liyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Hakanan kuma aiki da Qur'ani da hadisi ba da kula da fasarar malaman farko ba, shi ma yana kan mutum ga halaka. Wa man shaqiqa ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam masir. To Bukhari da Muslim su ne mai littafai na hadisi. Wannan shine Muslim. Kitabuz zakati, littafin zakka. Zakka wato asali zakar shay'u, zakar sanar, wato kenan shuka ta yi tanina ko ta yi yawa. Wato in mutum ya yi zakka, ya fidda zakka daga dukiyarsa, ba rage ta yi ba, ƙara ta yi. Kamar yadda cikin hadisi an kace wato abin nan sadaka, abin nan zakka sadaka, wato ma'anar shi ko kuma an yi masa suna sadaka ba a nuna kenan gaskiya mai fidda ita ga imani. Wato ƙaruwa da ita ke yi. Don wato mutum yana iya zuwa ya sallah bai jin nauyi, amma ya fidda zakka daga dukiyarsa in ba imani gare shi ba yana jin. To, kitabul zakati. Wa hadathani Amr ibn Muhammad ibn Bukair an-Naqid. Hadathana Sufyan ibn Uyayna qala sa'altu Amr. Na tambayi Amr ibn Yahya ibn Umara. Wa akhbarani Sa'id al-Khudri an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala laysa fi ma duna khamsati awsuqin sadaqatun, babu sadaka, babu zakka ga abin da ya kasa ausuki 5 ga ƙwaya. Wato kenan ausuki 5 shine sa'i 300. Kun fahimta ko? Ko wani ausuki guda yana da abin nan sa'i 60. 60 sau 5 zuwa 300. Menene? Ai ka sani.
Lissafa da
Kuna da amma. Wato malamai sai su ce muku in mutum ya yi mai 10 ya ba guda. To yana yiwa wannan hukunci ya inganta wani wuri, bai inganta wani wuri ba. Idan noman da mutum ya yi ya kai ga zakka, wato ya kai ausuki 5, ya ko ya to zai kasa abin da ya mallaka, wato kashi 10 ya ba da kashi guda. Amma in ya zan noman mutum bai kai ga ausuki 10 ba, to babu zakka a kan shi. In bai kai ausuki 5 ba, babu zakka a kan shi. To amma an ce masa inda duk ya dame 10 ya ba da guda, dame 10 ai ba za su yi sa'i 300 ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma
Ya danganta da girman damman, domin wasu wurare yadda suke ɗaura damman su ba daidai suke ba da yadda wasu wurare ke ɗaurawa.
Haka ne.
Su masu cewa dame 10 nan, sai da suka jaraba da irin ɗaurin da suke yi cewa in aka yi dame 10, in aka suke shi, yana yin wannan ausuki ɗin 300. Shi yasa
To, abin da ya hanya ganewa da sauƙi, wato a sami mutum wanda yake ba dogo ba, ba gajere ba, wato mutum mutawassidi, ya haɗa hannayen shi biyu, abin da ya cika shi an mudu. In ya ci mudu 4 su a sa'i.
Nabi 1200.
Dubu ga da ɗari biyu? Don 1200. Haka ne. Mudu na 1200, haka ne.
Na ga inda dame uku ya yi.
Dame uku ya bu. To, wannan ka yana gaskiya. Wala fi ma duna khamsi zawudin sadaqa. Haka nan in ya zan raƙuma ga mutum, to in ba su kai 5, amma in sun kai 5 akwai zakka, sai dai ba cikin su ba. Wato za a yi magana, za a ba abin nan rago ko tunkiya ko bunsuru. Wala fi ma duna khamsi awaqin sadaqa. In ya zan mutum zinariya gare shi, to zinariyan nan in azurfa ce, in ba ta kai uqiya 5 ba, ko zinariya ba ta kai uqiya 5 ba, babu sadaka, babu zakka. Uqiya 5 ita ce dinari 20. Dinari guda nauyinsa a ƙwaya 72 na sha'ir. Amma azurfa sai ta kai dirhami 200. Abinda a nauyin dirhami guda Ƙwaya 52 bisa biyar na ƙwayar sha'ir. Kun gane? Ku tai ku auna.
Akan makalla. A cikin naira malam ya ce ba zakka ba.
Ban ce babu zakka ba.
Ba zakka ne.
Babu riba. To bari har mu kai gare shi zan yi na. Naira tana da wato abubuwa waɗanda aka zakka ko su abin nan, wato ƙwaya nau'i 20, sannan 'ya'yan itace nau'i biyu, dabino da inabi, sannan ma'adinai biyu, zinariya da azurfa, ko kuma dukiyar da ake fatauci da ita. In ba fatauci da ita kuma miliyan.
Wani mutum duke shi da shi da matar shi sun kai dami 60.
Matarka daban, kai daban.
Mutum ya tashi ana fidda nata ko mutum ya fidda tashi?
A ka hidda nata, na ka san faɗa mata ƙarshe kuma ga abin da ya wajaba kanki. In ta baka izini sai ka fitar, ko ba ta baka izini ba sai ka faɗa ma abin alƙali ko sarki don a tawaye amsa da ƙarfi.
Shi ba zai yi ba.
To sun faɗa fa ta ce ba ta yarda ba.
Ba a wani akara maka. Na haka ce ne sai can daji da suka fi musu.
A'a.
Sai raba su 60 ne.
To yanzu da ka kirawo alƙali ya yi hukunci, kaga sai hukuncin duk sai ƙauyawa su abin nan. Sai su gane, amma yanzu sai a ɗauka ka zalunce ta. Ka gane?
Na gane.
Wa alaikum assalam.
Kamar kuɗin da ake mutum yake ɗauka da albashi suka kai kamar zakka, yana iya fidda masu?
Sai in sun shekara ga hannunka, ba kashe ba. وحدثنا محمد بن رمح ابن المهاجر، أخبرنا الليث، حول السند. وحدثني عمرو الناقد، حدثنا عبد الله بن إدريس، كلاهما عن يحيى بن سعيد، dukan sun ruwaito daga Yahya ibn Sa'id an Amr ibn Yahya bi hadha al-isnadi, da wannan isnadi, mithlahu, kamar riwayar da ta gabata. Kun gane? Wa hadathana Muhammad ibn Rafi, hadathana Abd Razzaq, akhbarana ibn Jurayj, akhbarani Amr ibn Yahya ibn Umara an abihi an ibn Umara قال سمعت أبا سعيد الخدري. Shi Ibn Umara ya ce, Yahya ibn Umara ya ce ya ji Abu Sa'id al-Khudri ya kula yana cewa sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah na cewa, wa ashara annabi sallallahu alaihi wasallam bi kafihi, annabi ya ishara da tahunan sa da khamsi asabihi, yatsunsa biyar. Thumma zakara misal hadithin Ibn Uyayna, ya ce kenan ausuki biyar, ko ya daidai da ausuki guda, ausuki guda, wato ausuki biyar kenan. Kun gane? Wa haddathani Abu Kamil Fulayl ibn Husayn al-Jahdari, حدثنا بشر يعني ابن مفضل، حدثنا عمارة بن غزية عن يحيى بن عمارة قال سمعت أبا سعيد الخدري. Shi Ibn Umara ya ce ya ji Abu Sa'id al-Khudri yaqulu, yana cewa, Abu Sa'id al-Khudri sahabi ne, na ji yana cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laysa fi ma duna khamsati awsuqin sadaqa, abin da ya kasa ausuki biyar na zinariya babu zakka gare shi. Wa laysa fi ma duna khamsi zawdin sadaqa, kuma abin da ya kasa raƙumi biyar, wato
Ausuki na dawa.
Ausuki na
Zaudin
ausuki na abin nan, dawa ko gero ko alkama ko shinkafa ko abin nan ko masara. Wa laysa fi ma duna khamsi zawdin sadaqa, raƙuman da ba su kai biyar ba to ba su da zakka. Akwai wani rikici da ya sami malamai. A da larabci na jahiliya, in an ce zaud lahu zaudun, ma'ana shi yana da raƙuma biyar, shi a zaudu. To in an ce mutum yana da hamsu zaudin, kamar 25 kenan. In an ce lahu zaudun, ma'ana shi yana da raƙumi biyar.
Larabci na da.
Na jahiliya. To abin nan yanzu an ce wanda yake yana da hamsu zaudin. To sai an kai 25. Ka gane? Amma hadisi ya bayyana abin da ake fi biyar, wanda da biyar zai hidda zakka, sai dai abin da dabbobi na kanana.
Awaki.
Awaki ko tumaki. Kun gane? Wala fi ma duna khamsi awaqin sadaqa, kuma abin bai kai ukiya biyar ba, wato na abin nan na zinariya, babu zakka. Wa hadathana Abu Bakr ibn Abi Shayba wa Amr ibn Naqid wa Zuhair ibn Harb qalu suka hadathana Waki an Sufyan an Isma'il ibn Umayya an Muhammad ibn Yahya Ibn Hibban an Yahya ibn Umara an Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya ce laysa fi ma duna khamsati awsuqin min tamrin, wato wanda baya da ausuki biyar na dabino, wato babu zakka gare shi. Wala habbin, ko kuma wajen ƙwaya 20, sannan 'ya'yan itace biyu, zin abin nan, dabino da inabi.
To kuma ƙwaya abin nan ƙwaya 20 a nau'i 20 ce. Kun gane alkama da abin nan da har su abin nan mabun ƙasa kamar su abin nan kamar gyaɗa ko kuma masu kwasfa ka tsahani sabatun adasun wa fulun wa masu turmusu tilbanu basilar tulubi har abin nan 20. Kun gane?
Wake kenan.
Da babu abin nan Laraba ba su da mabun kusa ƙasa.
Shi ba su shi.
Babu shi. Gyaɗa wato abin nan da yadda ita Afirka da yadda ita.
Shi ne saboda ta ba wajen zakka.
Saboda haka abin nan yanzu za mu ce tana da zakka don mi don tana da mai kuma ana iya cinta kuma ana iya aje ta, saboda haka tana da zakka kuma akwai riba gare ta.
Tana da mai ma.
Kun gane?
Ita kaɗai ne kawai za a gina
A'a, da ba ta cikin waɗanda an kashe a hidda zakka.
Yanzu misali aka
Can ba.
Hiya zait wato kamar masu mai kaza ka zaitu ya husnul ma'ali hiya zaitun qarqamu wa habbul lifujlin simsimun, waɗannan su ɗaya ne da ake hidda zakka. To ba ta cikin su. To amma in mun kadiba don mai ne an ka hidda wancan tana da mai fiye da su. Kun gane? Sai dai wanda adda gyaɗa ba sai ya ɗebe kwasfata sannan zai auna ƙwayarta zai auna, domin yana yiwuwa kwasfat tana da ƙatanya amma take yar kaɗan.
Haka ne. Wani
Wata ma babu, saboda haka shi sai an sussuke. Wake ma haka. Amma kamar abin kamar shinkafa kun ga kwasfat shi abin duk haɗe ne. Wannan ba sai an sussuke ba.
An ce saboda mai ne.
Eh.
An ce saboda mai za ta gyaɗa zakka saboda mai.
Saboda kuma na iya cin abin nan an mukwata mu da harke.
To an guriya fa an mai yanzu
Ba mu sani ba da. Wato a auduga da ba san ya tana da abin nan ba.
A wani muka sani yanzu.
A yanzu in ya zan har mutum ya tara an goya din na ta yi ausuki biyar shikenan sai da zakka don ana mai da ita.
Mu yanzu muna da na dangin abinci wanda ke kuma hakika ana samun amfani mai yawa a kansu, amma kuma saboda ba a sa su cikin wa'ancan wanda ake karɓar ba a karɓar.
Haka ne.
Saboda haka muka ga kamar ana kawai ke fitawa ne, ya kamata ku wannan gona da wayannan al'amura.
Irin su doya.
To,
Irin su doya.
doya abin da yake in an ɗebe shi ba iya ajiye shi wata shidda wata ƙasa to babu riba gare shi. Ka gane?
Amma ko dawa.
Don haka ka dankali da abin nan da abin nan da doya da gwaza da abin nan rogo. Waɗannan kun ga duk abubuwa ne na ci amma ba a aje su. Yana yiwuwa wasu su aje shi don suna da dabara ajewa.
Suna heƙe akram kallon.
To sa
ana yin
zai zo ai za mu yi magana a kai. Eh?
Ko ne gona guda biyu ta rogo.
Eh.
Kana nan shekara ɗiba.
A haka ne to su waɗan eh? To Bismillahir rahmanir rahim. Wato waɗannan su ne da zakka domin su ne a ƙasashen Larabawa su an samu ga hadisi. Amma kamar gyaɗa a gare mu da rogo da gwaza da dankali waɗannan duka abin nan ƙa'idar riba ba su da riba domin ba a iya aje su wata shidda. Ko da yana yiwa ana iya aje su wani wuri da dabara, amma dai bisa ga ɗabi'a ba a iya aje su saboda babu riba gare su. Kana iya sai kwandon abin nan gwaza guda da kwandon wata gwaza biyu don babu riba gare su, ko kuma rogo da rogo babu riba. Ko amma gyaɗa kaga ana iya cin ta, ana iya aje ta fiye da wata shida ba ta ɓaci ba, saboda haka ita riba wuce.
Ma kayan abinci ne.
Eh?
Kayan abinci ne in mun ka duba.
Eh, akwai wasu malamai masu cewa duk matun bitul ardu abin da ƙasa ke fitarwa, wato ga wannan ƙa'ida ta su wajen abu yan Abu Hanifa ne, wato ko da tumatir mutum yayi sai ya da zakka matuƙar ya kai ga awo. Eh?
Ko canza mu koma.
Amma akwai abin da ake ajiyewa ba da dabara ba.
A'a, in ka ce ka koma can sai ka kawo tashin hankali. Ka tsaya ga abin an ka sani ga mutane. In ana karantarwa kullum sai a tsaya abin da sun ka sani wanda za ka iya nuna musu su gane.
Ka gane? To madalla.
Malam ce ana iya abu in dai za a ji abu ba dabara ba za a yi mishi zakka.
Eh, in ya kai.
Mun kalli wake, ai dole sai an mishi dabara.
Eh. A to ai wake da shi da zakka. Kana iya aje shaka nan.
To.
Yana yiwa abin nan in baka abin da ya sana ku ke ɓaci ba ku yadda Allah ya ce ba. Ba su suke ba a aje. In ke ka aje to sai ka yi magani kuma. Amma in ba su suke ka aje da ko shi ba sun kai ba ɓaci.
Manoma sun sa amma.
Babu zakka sai in ya zan kuɗin da ya samu sun zauna har shekara bai kashe su ba.
Allah ya ta wurin shirogo na ɓangaren mu ana yin albun shi.
Eh. Ana ni?
Albo gari kaman
Menene alebo? Garinsa. Eh.
To ana yi kaman buhu, ana yin buhu buhu, wani zai samu buhu 50.
Eh.
To nan ya zakka shi zai zama?
Ana iya ajewa bai ɓaci ba.
Bai ɓaci.
Bai ɓaci.
Bai ɓaci.
Ba sai an sa magani ba.
Ba sa komai. Ya zama gari. Garin albo ne kuma mu muke yi.
To, su dai malaman fiqh suna cewa in ya zan ba a yi ajiye shi sai wata ƙasa da wata ƙasa ko sai da wata ribara.
Su ba a dubara.
To, ko ba su da abin nan, kana jin abin nan.
Ba su da dubara. Kai ku da kan.
Wa haddathana Ishaq ibn Mansur. Akwai abin nan mazhab zahiriya. Ga hadisi ga abin nan ƙwaya nau'i bakwai kawai an ka ambata. Sai su ce to a tsaya nan saura duk babu. Malikiya ne suka yi kiyasi suka ga wata duk abin da ya dace da waɗannan bakwai akwai zakka gare shi.
Gaskiya ne, to sun yi daidai malam. Allah ya saka mu da alheri.
Amin. Wa haddathana Ishaq ibn Mansur akhbarana Abdurrahman yani ibn Mahdi حدثنا سفيان عن إسماعيل بن أمية عن محمد بن يحيى بن حبان عن يحيى بن أمارة عن أبي سعيد الخدري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من ظن الله يأتي ليس في حب ولا تمر صدقة باب زكاة ƙwaya ko kuma dabino hatta ya buluga hamsata ausukin sai ya kai ausuki 5, wato kenan ɗan sa'i 300 ko wani sa'i mudu 4. Wala fi ma duna khamsa daudin sadaqatun, kuma abin da bai kai raƙumi 5 ba to babu zakka gare shi, amma in kai raƙumi 5 ana ba da tunkiya ko bunsuru ko abin nan. Kun gane gwargwadon dabbobin ƙananan dabbobi da ƙasa. Wani ma duna khamsa awaiqin sadaqatun, abin da bai kai ausuki biyar uqiya 5 ba wato kuma babu zakka gare shi. Uqiya 5 su ne dinari 20, dinari guda nauyin sa baya 72 na sha'ir. Kun gane? Wa hadathani Abdu bin Humayd hadathana Yahya ibn Adam hadathana Sufyan Thawri an Isma'il ibn Umayya bi hadha al-isnad mithl hadith ibn Umayya. To inna fa naira fa mi annahu za a ba eh ya za a yi kima ta kun. To in an auna ta shi dinari ana auna shi, shi kuma azurfa ana auna ta, to shi ita fa da mi za mu auna ta? Eh?
Sai a mai da kima ta dawo daidai da
Wato tana da zakka akan ita dukiyar fatauci ce kawai. Saboda ka sai a yi kima ta in ta kai dinari 20 sai a hidda zakka. Shi yasa kun ka gani kowace shekara nisabi na canzawa domin kima ta abubuwa ta kan canza. Ko kun gane?
Ba na fatauci da ita, ni ba zan fi da zakka ba.
Ina za akwai naira da fatauci da ita? Kana iya cin ta haka nan? Kana iya abin nan kawan mata da ita?
Ai mun ma ce fatauci ba ta ma'ana ɗan kasuwa.
Abin nan naira da dala, ana abin nan dala na abin nan da kuɗin, duk da kuɗin takarda, wato duk da fatauci ce. Saboda haka in kana da su sun ka shekara sun yi kimar dinari 20 to sai ka hidda zakka.
Allah gafarta.
Amma akar makala.
Gane? Don ba yiwuwa a samu takarda wadda yake ba ta fatauci ce.
Kama me bambancin naira da dinari da kuma bambancin abincin da muke da shi doya yanzu da su wancan abincin da aka sani zamanin Me bambancin
Akwai bambanci. Wannan doya da abin nan da abinci da ake sani duk su ake yi.
abincin da aka sani da
Kamar kenan ana fa auna shi ake yi. Ko kyawun shi ba kyawun ake dibi ba, yawan sa nauyin sa ake dibi. Ko yana da kyawu ko yana da abin da bai da kyau duk nauyin sa ake dibi.
za mu kada muna kasuwanci da naira, muna kasuwanci da dinari ba sai
Ba, a'a, ba shi ba. Haka ne? Ai abin nan ba duk abin da asaman ke zama ribawi ba. Ba duk abin da ke ake sayarwa ke ma ribawi ba. Don yana yiwa ka sai da wannan. Yana yiwa ka sai da shi. Akwai zakka gare shi. Kun gane bambanci?
To madalla.
Amma an karama kallon akwai waɗanda sukan ajiye kuɗin ba abin da suke ajiye kurin take da shekara.
Amma da fatauci suke abin wawaye ne. In sun rufe koko ba abin an kai gobara ƙone.
Misali ba a gobarar ba su komai ba. Za a zakar akan waɗannan.
In zinariya ce ka aje cikin gida, yana yiwa ai gobara ta ƙone. In ruwa ce ta ƙone. To kana iya haɗa su. In kana da abin nan burga mai abin, in kana da abin nan wani abu ko teburi ko wani abu da wanda yake na sayarwa an yi shi da zinariya, in za ka sayar da shi da zinariya da dananir, ai aunawa za a yi, ba nauyi ba kyalinsa ake dibi ba. In ka ce kenan naira haka ne, in za ka sai littafi Bukhari sai ka ta abin nan nairori an auna. Don duk takarda ne.
Ayyukan fiyarin nauyin Buhari da naira.
Eh, ko risala za ka saya sai an kawo abin nan naira mai nauyin haka nan. Ashe kenan ƙiyam ne, ba sa zaka ga ƙiyam ba, an sa ta ga ainihin abin ga uyun. Kun gane?
Abin da nake son gane, masalan mutum ya ɗauki 20,000 ya kai banki ya ajiye. Ya kai ajiye kawai. Bai zuwa ya ɗauki kuɗin ya yi kasuwanci. Suna ajiye a wajen har shekara.
Amma ana nan ana mai fatauci da su fa ana ba shi riba ko?
To abin da zai fita masa zakka?
Ba za shi da zakka. Ko baka yi komai ba dukiyar zakka ce, tana da zakka. Kamar ka sai gidaje don sayarwa. Shikenan in lokacin zakka ya sai musu kima ka fitar. Da motoci don sayarwa. Amma da ka saya don haya ko ka sai gidaje don ka sa yan haya, babu zakka gare su, sai dai abin da ka samu na abin nan haya in ya shekara ka hidda zakka. To wa haddathani Muhammad ibn Rafi haddathana Abdul Razzaq akhbarana Thawri wa Ma'mar an Isma'il ibn Umayya bi hadha al-isnad مثل hadith ibn Mahdi wa tababanci wa Yahya ibn Adam sanan shi Yahya ibn Adam shi ma haka ya rawaito, gaira annahu qala, sai dai ya ce badala tamri ya ce samar ‘ya'yan itace, ‘ya'yan itace biyu ɗaya adda zakka ga mazhaban Malik shine dabino da inabi. Ga mazhabar Abu Hanifa mai cewa ma to bitul nan ko tumatir aka ka hidda zakka.
Sun dai ayan Qur'ani.
Shine an kace mai aiki da Qur'ani bai aiki da hadisi ya ala. Mai aiki da Qur'ani da hadisi bai ribin abin da malaman salaf sun kace ma ya haka.
To sunan Shine Allah ya ce wa anfiqu min tayyibat
Ma razaqnakum. To menene tayyibat? Menene tayyibat?
mimma
Eh? Halal. To in wani mai daɗi wa?
to ya wa mimma ya ce wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa mimma akhrajna lakum min al-ard.
Eh. Amma hadisi ya bayyana abin da an kaitar. Ba barka abin ka yi yadda ka ga dama ba.
Amma na ƙayyade
Ba wa shafi ba ba
To wa hadathana Harun ibn Ma'ruf wa Harun ibn Sa'id al-Aili qala suka ce hadathana Ibn Wahab akhbarani Iyad ibn Abdullah an Abi Zubair an Jabir ibn Abdullah an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala laysa fi ma duna khamsi awaqin min al-waqi sadaqa. Babu abin nan, babu sadaka ga abin da ya kasa uqiya abin nan biyar. Wato uqiya guda ta azurfa wato tana da yadda dirhami 40. Kun ga 40 sau su an ko 2000 kenan. Ko mai tin fa tan zinariya a 20. Wannan azurfa mai tan. Ko wani dinari yana daidai da azurfa na daidai da dirhami 10 ga wancan lissafi. Ko da an canza ga zakkan an taɓa za a ɗauka. Ko da gari ya abin nan kasuwa ya canza duk ɗai. Wai sahi ba duna khamsi zawi min al-iblis, abin da ya kasa raƙumi shidda raƙumi biyar babu zakka gare shi. Walaysa fi ma duna khamsi awsuq min at-tamri sadaqa. Mun yoshi. Kun gane? To mun haɗi abubuwan da ake hidda zakka gare su da nisabin su. To sannan abin da yake shi menene abin da ake hidda zakat? Ka samu ya kai hidda zakka, menene za ka fitar? Kun gane? To shine abin ya fara da ƙwaya. In ka samu ƙwaya wadda ta isa zakka, ko a hidda ushuri ko a hidda rabin ushuri. Ushuri ka kasa 10 ka ba da kashi guda. Rabin ushuri ka kasa 20 ka ba da kashi guda. Kun gane? Ko wane zai faɗi abin bambanci. Haddathani Abu Tahir Ahmad ibn Amr ibn Abdullah ibn Amr ibn Sarh wa Harun ibn Sa'id al-Aili wa Amr ibn Sawad wal Walid ibn Shuja, duk waɗannan malamai ne wanda yake an ruwaito gare su, kulluhum dukan su sun ruwaito an Ibn Wahab, daga malami guda Ibn Wahab. Ala Abu Tahir, shi Abu Tahir ya ce na farko, akhbarana Abdullah ibn Wahab an Amr ibn al-Haris anna Abu Zubair haddathahu, Abu Zubair ya bashi labari, annahu sami'a Jabir ibn Abdullah yadhkuru, ya ji Jabir ibn Abdullah yana ambatar, annahu sami'a annabi, shi Jabir ibn Abdullah ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, fi ma saqatil anharu wal gaimu al ushur. Wato in kayi shuka ka samu ƙwaya wadda yake ruwan abin nan kogi na shayar da ita, wato bi yayi abin kai shuka kawai ta hito har ta ƙare, ko kuma girgije ya yi ta zuba haka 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 ɗebe, to in ya isa zakka sai ka kasa 10 ka ba da kashi guda. Kun gane? A kasa 10 a ba da kashi guda. Fi ba su ƙiya da saniya, wanda an ka shayar da saniya, menene saniya? A'a, saniya dai ta Hausa. Wato abin rijiya wadda saniya ke jan ruwa, ita ke ce saniya. Da na Hausa sun samu sunanta. Abin mai jan ruwa ba, ko ita ko rijiyar da take jan ruwa. To abin da yake wato ana jan ruwa ana bata nisfu ushiri, maimakon ka kasa 10 ka ba da kashi guda, sai ka kasa 20 ka ba da kashi guda, domin aikin da kai ya karu. Kun gane ko? Kamar noman rani duka kasawa 20 ake a ba da kashi guda. Akwai waɗanda yake abin nan kullum sai sun yi, waɗanda yake ba a musu ruwa. Ka gane? Mutanen Masar ruwa ke zakuwa duk Nile ya bi ƙasa, sai su yi shuka har a ƙare shuka ba a buƙatar ruwa, shine ba ma saka tila har kenan. Ko kuma mu yadda mu kuma gaimu ne, ruwa ake yi muna samun ruwa. To wanda yake kullum sai ya ɗebo ya bin sai amfani da shanu wajen ban ruwa, to wannan kasawa zai abin nan 20 ya ba da kashi guda. Kun gane? To la zakata al muslimi fi abdihi wa farsihi, sauran dukiya waɗanda ba waɗannan ba babu zakka gare su matuƙar dai ba na fatauci ba ne. Ga don haka ya ce babu zakka ga musulmi akan musulmi ga bayan a gare shi ko nawa ne, ko ma in ya dawaki ko nawa ne abin nan da jawda da kaji duk abin nan, duk dai ban da abin nan shanu da tumaki da awaki su dai adda zakka. Waɗanda ake da su masu wakewa zakka, amma saura duka ba su da zakka ko da ana cin su. Kun gane? To wa haddathana Yahya ibn Yahya at-Tamimi qala qara'tu ala Malik, shi Yahya ya ce na karanta daga Malik an Abdullah ibn Dinar an Sulaiman ibn Yasar an Iraq ibn Malik an Abi Hurairah an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, laysa ala al-muslimi fi abdihi wala farsihi sadaqa, babu zakka akan musulmi ga bayansa ko nawa ne. Haka nan yana da dawaki ko nawa ne babu zakka gare su. Kun gane? Ko da ga masabar da suke cin dawaki babu zakka gare su, domin abin suna dawaki an yi su don wani aiki, hawa da hawa, jakuna ɗauka kaya, kuma su da yawa kamar sauran waɗancan dabbobi. Wa hadathani Amrun Naqid wa Zuhair ibn Harb qala hadathana Sufyan ibn Uyayna hadathana Ayyub ibn Musa an Makhul an Sulaiman ibn Yasar an Iraq ibn Malik an Abi Hurairah qala Amr ya ce an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Zuhair ya ce yablughu bihi, shi ma yana kai isnadi ga annabi, ya ce laysa alal muslimi fi abdihi wala farsi sadaqa, babu saka akan musulmi ga bayansa da dawakinsa. Kun gane? Wa hadathana Yahya ibn Yahya akhbarana Sulaiman ibn Bilal wa Bilal حدثنا حول السند وحدثنا قتيبة حدثنا حماد بن زيد حول السند وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا هاشم بن إسماعيل كلهم عن هشيم، dukan sun rawaito daga Hushaym ibn Iraq ibn Malik an abihi an Abi Hurairah an Annabi sallallahu alaihi wasallam bi mithlihi, na cewa dai babu zakka ga abin bayi da dawaki.
Karɓar Allah, an gane dan kai ki zakkan ne yake sayan wannan kaya. Yanzu
Ko abin nan an ce akwai zakka?
An gane.
Sai in ya zan kuɗin ya shekara, kuɗin ya shekara, maimakon ya hidda zakka ya sai waɗancan, to wanda a ce shi biya.
Alhamdulillah, haka ce.
Amma in lokaci bai yi ba ya saya, ba a ce shi biya.
Zuciya shi na gudun zakka.
Eh?
A ce mace zuciya shi ya sadaki.
Yanzu haka ne abin nan. In dai har duk kuɗin ya kai ga lokacin zakka, kamar yanzu misali mutum na da raƙuma, ya kai lokacin zakka sai ya sayar da su, ya sau tumaki, ba a cewa ya canza sai waɗannan tumaki sun shekara kuma. Kun gane? Eh. Ko abin nan in ka saya don sayarwa, kuma mai sayan kaya don sayarwa suna da zakka, sai dai abin nan mutane masu fatauci sun kasu kashi biyu. Akwai wanda yake yana saye ya aje shekaru sai ya yi tsada ya sayar, wannan shi yake muhtakir, shi bai hidda zakka sai da ya sayar. Akwai wanda ake ce ma mudir, wanda yake sayi kullum abin nan ya tsaya ya sayar ba ya tsayawa, to shi wannan mudir a sunan shi. Saboda haka abin da ya sayar da wanda bai sayar ba, in shekara kudinsa ta zo sai a yi kima su gaba ɗaya ya hidda zakka. Don haka to nairorin ku shekara duka sai a yi kima su a hidda zakka. Kun gane abin da yasa abin nan zakka ke kullum kun ga shekara abin nan muna cancanzawa.
Aka yi makala mai shi yanzu 250 sun isa zakka, shi wannan da wani abu da dogara.
Wane?
Shi a 250 sun isa zakka.
250 nami nami. To ina ya dogara? Kimar ta ake yi da dinari, dinari ko sai ka auna shi da ƙwaya 72, ka ga nawa ake sayar da shi da dala. Sannan bayan haka nan dalan nan ko nawa ce ya kimata ga abin nan ga naira. Ka gane? Da kamar da ne lokacin da muna haƙa zinariya a nan ƙasar, to sai mu diba abin nan nauyin zinariyan nan nawa ake sai da ita da naira. Kaga nan mun kenan mun huta da auna da dala, sai mu kimanta da yadda muke sayar da ita. To amma lokacin da abin nan an ka ce ma turawa ku tashi ku gina mana zinariya, suka ce to sai an biya su abin nan ramu domin sarkin musulmi a Tahiru ya ba su, an ka ba su miliyan 3 na wannan zamani. Sai kuma da za su tashi ba su bar ramun ba, sai suka lulluɓe su.
Waɗannan dabbobi 40 suna da ciki sun kusa haihuwa, ana hiddar musu koko sai sun haihu a fitar?
A'a, in dai lokacin zakka ya yi sai ka hidda zakka, ko in ta haihu daga baya sai baɗi. Amma in lokacin zakka bai yi ba, ko da kwana guda a saura ta haihu, to sai a yi safa da shi. Ka gane? Zai zo.
Wurin mai sai da tufafi. To yana sai ne ba don ya ajiye ba, don ya sayar.
Saboda haka kullum na ta yin shekara ta yi sai ya yi kimar abin da aka gare shi. وحدثني أبو الطاهر وهارون بن سعيد علي وأحمد بن عيسى قالوا حدثنا ابن وهب أخبرني مخرمة عن أبيه عن عراك بن مالك قال سمعت أبا هريرة يحدث ناجى أبو هريرة أن أبا بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ليس في العبد صدقة، باب زكاة باي إلا صدقة الفطر، سيد أكوي زكاة كونو. Kun san zakkar kono ko wadda ake yi ga azumi? To in kana da bawa zaka ba shi mudu 4, wato sa'i guda hidda zakka. Kun gane? Ko da shi yana da hatsin bai hitar mu kai. Tun da bawan ka ne, da shi da dukiyar shi don naka ne, saboda kai za ka fitar masa. Kun gane? To sai kuma taqdimu zakati wa man'iha, wato abin wanda ya ba da zakka ko wanda ya hana zakka. Wa hadathani Zuhair ibn Harb hadathana Ali ibn Haus hadathana Warqa an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairah qala ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Umar ala sadaqa. Annabi ya aika Umar ibn Khattab dan ya karbo sadaka. Faqila man amnu Jamil ko sai an kace Ibn Jamil ya hana zakka, wa Khalid ibn al-Walid wal Abbas amru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duk ba su bayar ba. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma yanqimu ibn Jamilin illa annahu kana faqiran. Wato shi Ibn Jamilin ba wani abu wanda yake jin haushi illa annahu kana faqiran fa aganahu Allah. To da ba da komi, to yanzu ya shigo musulunci, Allah ya wadatar da shi, saboda haka talaucin can yake tunani. Wa amma Khalid fa innahu wa innakum tazlimuna Khalidan, amma Khalid kun kace bai hidda zakka, ku kun zalunce shi. Karita basa adra'ahu ko wato wa atadahu fi sabilillahi, wa atadahu fi sabilillah, duk wato rigunan da aka gare shi ya bayar da su hubusa.
Ya aje don mai zuwa yaƙi ya to ya ɗauka ya ta yaƙi ya aje. Haka nan duk abin nan raƙuman da aka gare shi, wato na tattalin dukiyar gare don ya bar su abin nan hubusa, duk mai son ya hau ya ta yaƙi ya taho ya ɗauka, shi ba ya taɓa su. Saboda haka da kun kace ba hidda zakka kun zalunce shi, ai dukiyar shi duk ya bayar da ita don Allah.
Ya gama zakka.
Wato zakka ba ta ko haushi ba. To wa ammal Abbasu wa hiya alayya, amma Abbas da yake bayarwa to ni abin nan dan sabarin biya. Kun gane? Wa mithluha ma'aha, zan biya sannan kuma in ƙara kamar ta, in ya san abin da zai fitar raƙumi 10 zan ba da 20. Suma ƙala ya Umar, sannan annabi ce ya Umar, amma sha'arta anna ammar rajuli sinu abi, ya Umar cin baka sani ba, wato a ɗan uwan baban mutum, wato abin nan, wato sinu abi, wato kamar abin nan takwaransa ne wanda an haife su tare. Wato kenan tun da ya zan babanka ne, don me ba ka hidda shi daga abin da zai halaka shi? Kamar yadda za ka, in babanka ya ki ba da zakka ba ka ɗiba cikin dukiyarka ka biya.
Idan na diba yana da nashi.
Yana da, amma kuma ya ki bayarwa, ba ka ɗiba taka ka biya.
To sai abin da
Kana son ya mutu ya fada wuta? To shi ne.
Abin da nake tambaya kan kalla, in na ɗiba daga nawa, ya nashi?
Wato kenan ka ba shi wannan kyauta.
Amma shi Abbas bayan shi Abbas bayan ya musulunta kuma ya hana zakka.
Eh, inda bai musulunta bai na hana zakka. Akharaha an al-Abbas ila waqti yasarihi min ajali hajati ilaiha, wato ya jinkirta ta har lokacin yana da buƙata ya tsaya. Wasawabu anna ma'anahu ko ta'ajjaltuha minhu, wa qad jaa fi hadithin akhar fi ghairi Muslim anna ta'ajjalna minhu sadaqata amaini. Qawlu sallallahu alaihi wasallam amma rajulu sinu abi ay mislu abihi, wa fihi ta'zimu haqqil ammi. Wato lalura ta same shi yana son ya biya buƙata, don haka bai hidda zakka ba. An ka tawo an ka ce ma annabi ya ki hidda zakka, sai ce to ku bari, mene ne kuke buƙata gare shi? Kaza, to na ninka muku ku amsa. Saboda haka wato domin kanin uba ko wan uba daidai da uba, uba kamar uba ne. Wa ke son a ce ubansa bai hidda zakka ba?
Mu yanzu abin da Akara makalla.
Mun gane?
In mutum ya zo a ce ga wani baban shi ya fitar da zakka, shi ya ɗauki kuɗin shi ya ba da, shi wancan ta faɗa akan shi kenan ba.
Ta faɗi gare shi, kamar ya mai kyauta, kamar ya hidda zakka ce baban nawa ka hidda zakka kaza, ya ce ungun a mayar ma.
Allah ga ta. To wajen tufafi, to na kima su ba za su yi 2,000 ba.
To babu zakka kenan. Kana nan talaka. Eh. In ya abin ya fitar masa ba shi ke dan ba ya fansar shi.
Allah gafarta. Ni ban bambancin wajibcin zakka da sallah Allah gafarta. Sallah ba zan iya wa wani ba.
Zakka abin nan, zakka wani na iya wa wani, amma abin nan sallah wani na iya wa wani. To shi kenan.
Ya yi azahar da sauran lokaci yawa ban shi azahar.
Bai yiwa.
Amma idan aka karanto mana aya wacce take magana akan sallah, za a yi magana zakka.
Eh. Sallah ba ɗaukar niyaba, amma zakka tana ɗaukar, duk harka kuɗi tana ɗaukar niyaba. To bismillahir rahmanir rahim, babu zakar fitri, zakar kono. حدثنا عبد بن مسلمة ابن قعنب وقتيبة بن سعيد قال سكتي حدثنا مالك حول السند وحدثنا يحيى بن يحيى واللفظ له شي يحيى بن يحيى شي اللفظ قال قرأت على مالك نكرن تاغ مالك شي كوروتو النافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وتمنظ الله فرض زكاة الفطر من رمضان على الناس. Wato annabi ya wajabtar da zakar karya kumallo ko domin ga abin kamar yadda muke karya kumallo haka fitir wato ci kenan, wato abin nan kamar karya kumallo ne, buɗe baki, buɗe baki. Annabi ya wajabtar da zakar buɗe baki na Ramadana alan nasi akan mutane, sa'an min tamrin, sa'i guda na dabino, aw sa'an min sha'irin, ko sa'i guda na sha'ir, Ala kulli hurrin, bisa ga kowane mutum wanda adda aw abdin ko bawa, sai dai bawa ubangijinsa zai biya. Zakarin aw unsa, namiji ne ko mace, min musulmi, daga musulmi. Wato kun ga amfanin wannan, wato mutane sun yi azumi wata wata guda, kwana 30 ko 29, ana ta jin yunwa. Da talaka da mai wadata kowa ya san wahalar yunwa. To ran sallah ana son mutane, mutum ya ci kuma ya ƙara abinci ga iyalinsa. Kun ga in an hidda zakatul fitri, kun ga an yi wanda a fakiri talaka, an yi mai hanyar da zai samu ya ci da sauƙi. Kun gane? Sai abin nan, sai kowa ya wadata. Matuƙar ka hidda abincin ka na yinin nan, akwai sauran sa'i guda ga kanka, sai ka fitar. In akwai biyu har ga iyalinka. Kun gane? Ba cewa ake sai ka hidda na shekara ba, ba sai ka aje abincin shekara ba. Na ran nan ɗaya za ka fitar. Bayan haka nan abin da ya rage, in ya kai sa'i guda ko abin da ya kai sa'i guda shi, sai ka bayar da shi.
Sai ya zan na ba wani musulmi sabanin wannan mutum takwas, amma ba
A'a, ita zakatul fitri, zakatul fitri mutum biyu ɗaya an kace, daga miskini sai fakiri. Banda waɗanda yan abin nan ana ba masu tarawa, waɗanda an kasa suna tarawa, ana biyan albashinsu daga ciki. Amma bayan su ba a ba kowa zakatul fitri. Za mu yi magana akan waɗanda za a ba zakka.
Ana ba mu'allafat.
Ana mu'allafat qulubuhum.
Saboda haka
In fakirai ne. Eh? Zakatul fitr, eh, ba su ne mu'ashiratu ba. Eh? In an bari kamar yadda muke bari yanzu, ai da yawa mutane ba su yi. In gwamnati ta ce ba ruwanta da abu, ai shikenan an kashe shi. Don ba kowa adda hankalin shi ba. Eh.
Zakar dabbobi, in mutum ya hitar da ita, malami bai ba kowa bai ba.
Ko wani ya ce wanda ba shi da.
A'a. In ka fidda zakar kono, in dai zakar dabbobi kamar yana nan tafe. Wato in akwai abin nan sa'i wanda gwamnati ta naɗa mai amsar zakka, in ka fidda dabbobi ka raba da kanka, babu ta, sai ka sake.
Mutum malami ya fitar fa, sai zan akwai bafulatani wanda ba shi da. Shi za ka ba ko kuma malamai ne za a ba?
Ba ce malamai ake ba ba. Ana ba malamai in suna karantarwa, amma malamin da bai karantarwa, don me za a ba shi? In fakiri ne ana ba shi don fakirci, ko in miskini ne ana ba shi don miskinanci, ko in yana karantarwa ko yana wa'azi ana ba shi don fi sabilillahi, don jihadi ne. Kun gane? Wato fi sabilillah ko da wadatacce ne ana ba shi don shi ji daɗin aiki.
To yanzu da yake ba sa'i, wa za a ba?
Yanzu abin nan tun kamar yanzu ai an fara abin nan ƙasa, an fara yin kwamitoci, amma idan mutum ya fidda kuɗi ya bayar, bai ba kwamitin ba, ko bai ba sa'i ba, ko ya hidda zakkar abin nan hatsi ya bayar, ta yi, amma ta dabbobi tilas sai ya bayar ga sa'i, sai ya bayar ga hukuma. In bai bayar ga hukuma ba, ta yi ba, sai ya sake.
To yanzu kenan alƙalai za.
Haka nan kuma idan mutum ya fidda zakka ya bayar da ita ga wasu, yana tsammanin fakirai ne, ashe ba fakirai ba ne, ya ba su, to abin nan zakkan nan ba ta yi ba. Amma da ka ba hukuma, ita hukumar ta raba, ko ta yi kuskure ba ruwanka. Eh, kun gane? Eh.
Yanzu sukan tara su ba limaman su masu yin sallah na ashan wannan zakar kono, kuma idan zakka ya samu ɗan kaɗan sukan.
To in ya zan an kirawo liman ne don shi sallah a bashi kono, wato ba ya halatta. Domin wato an kirawo shi ne, ya halatta a ce taho kai muna sallar asham, ga abin da za mu biya ka in wata ya ƙare, wato a yi tsada da shi. Ba a yin tsada ga sallar farilla, liman ba a yi mai tsada ga sallar farilla, kamar limamin masallaci ne, to ga farillan nan ba a yin tsada da shi, sai dai in gwamnati na iya bashi daga baitul mali, ko su mutane in sun yi kwamiti suna iya tarawa da hannun mutane su biya shi, amma dai ba su biya shi ba ne, wato taimako ne, ana ce mata sabat.
Eh, wato don ya samu abinci. Amma in ya zan wato an kai tsada da shi, taho kai mun abin nan sallar asham, ga abin da za mu baka kono, to ba ta yi ba. Domin kenan an wannan kono nan da kun ka tara kun ka bashi, ko zakatul fitr nan da kuka tara kun ka bashi, wato ijara aikin sallar shi ce, ku ba ku hidda zakar kono ba kenan. Sallar ta yi, amana na ana bin ka zakar konon wacce da ka bayar don liman ne mai zakuwa yana yi ma sallah. Ka gane ijaza?
Sallar farilla ta makalla. Shi albashin liman bai iyaka kenan?
Bai da iyaka, ko abin da an kaga ya dace da shi. In liman ba wadatar da shi ba, ina zai yi sallar ƙwarai? Ba sai ya kama abin nan cibo ba.
Sai mun yanzu muna limaman da su suna ganin albashin ma da ake ba su bai iya su ba, a yi musu ƙari akan albashin. Su su kawo ƙara cewa a yi musu ƙari.
Eh, duk da haka da in bai ishe su ba, suna da haƙƙin su ce a ba su daga baitul mali.
Ba an tsare su ba?
Don an tsare su.
Batun sa'i ɗin nan. Zai yi kyau ka kira ga sarakunan kusan kowace ƙasa akwai sa'i.
Eh.
Ba su aikin sa'i.
To, in Allah ya sa sarakuna su gane, da ma sun samu aikin yi.
Magana limaman nan. Wato magana ce mai ƙarfi, algafta malam, domin yadda mu ƙasar da muka ɗauki limamai, to a gaskiya akwai kamar wulaƙanci ga addinin musulunci.
Kwarai.
Ya kamata a ce liman da na masallacin juma'a da na masallatan na ratibai cikin gari, a ce aƙalla albashinsu ya kai ga albashin principal assistant secretary, in ma bai kai na permanent secretary ba.
Ya kamata ma ya daidai da minista.
Domin waɗannan mutane, algafta malam, Su suke muna jagora zuwa wajen Allah.
Saurara.
Haka ne.
Kuma a matsayinsu na limaman nan a cikin angoyi, hatta ma 'yan ƙanana ƙananan sulhu na matan aure da na mutane masu kasuwanci, duk mutanen nan irin waɗannan mutane su aka gani da mutuncin yin irin haka.
Haka ne.
Kuma har idan ba a tsare su yadda ya kamata ba, mu ɗin nan kuma in muka gan su kasuwa suna yawace yawace, ko mu muke dawowa nan muna tambaya cewa me matsayin limamin da aka yana yawo, alhali kuma ba a tsare shi an ba shi abin da zai sa ya zo ya yi waɗannan.
Banda wannan kuma in ya tafi gaba ga sarkinsa sai ya duka ya gaishe shi. Saboda haka babu sallar shi, babu sallar wanda bi shi.
Ya kamata lalle.
A to akan makalla, gaskiya akan makalla. Gaskiya a samu matsayi.
Idan ka je sai gaida sarakan, sai a ce sai ka kaya abin yake.
Dukawa in bata kai ruku'i ba makaruhi ce. In ta kai ruku'i ta zan haram. In ta kai sujuda ta zan kafirci. Daga adiba Ihya Sunna na Shehu Usman, duk ƙasar nan da shi muke abin nan takama.
Malam, a ƙari dai a ƙarƙarin wannan abin da yasa nake wannan magana. Akwai manya-manyan mu suna nan da masallatai sun ɗauki limamai. Amma kuma albashin da suke ba waɗannan malaman ba wani abin komi ba ne. Saboda haka ana kira ga irin waɗannan mutane su sani cewa fa mutanen nan da aka ɗauka ba wulaƙantattun mutane ba ne. Manya-manyan mutane ne, don haka su yanka musu albashi wanda ya yi daidai da darajar su cikin musulunci.
To akwai wata hanya wadda za a sauƙaƙa wannan. Wato ba ya halatta ga a ce liman albashin ka kaza, amma kai za ka karɓa daga hannun masu sallah bayan ka. Amma in an yi kwamiti, kwamiti na iya karɓa daga masu sallah in ya so su su bashi. Amma bai halatta shi ya ɗora karɓa daga hannun mutane. Kun gane? Haka nan kuma in ya zan attajiri ne ke biya, wannan kuma ba daidai ba. In ya zan shi ke biya, liman sai ya tai kuma yana gaisuwa yana faɗuwa. Kun ga ya zubar da darajar shi. Saboda haka wato duk attajirin da ke son ya taimaki addini sai ya kawo kyautar da yake so ya bayar, sadakar da yake so ya bayar ga kwamitin masallaci. Su kwamitin masallaci abin da sun ka tara da wannan duka su biya albashi. Kun gani, wato in ana haka nan shi attajirin ko da ya mutu ko ya abin nan, masallaci ba zai mutu ba. Kun gane? Eh.
Kuma batun sarakuna da ke cewa
Ana gaisuwa da yawo.
Wannan ai su sarakunan nan ku faɗa musu dan a dawo a yi abin da ke
To, ku bari mu ci gaba. حدثنا ابن نمير حدثنا أبي حول السند وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة واللفظ له. أبو بكر بن أبي شيبة شأد لفظ حديث. قال حدثنا عبد الله بن نمير وأبو أسامة عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر. Shi ya ce manzon Allah ya wajabta ga abin ya wajabtar da salatul fitri. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faraltawa bai sunnantawa ko sai abin da Allah ya ce masa. Wato ma'anar shi wato ya maishe ta wajiba, wato Allah ya wajabta ya ce ya maishe ta wajiba, tunda ba ta cikin Qur'ani ba shine ake cewa manzon Allah yayi, amma hakikatan Allah shi ya umarce shi da yi. Don an ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kun gane ko? To wato sa'an min tamrin, wato yadda an ka wajabta ta, yadda an ka yanyanka ta, ko ma'ana farada ba ya wajabta ba, ya ci ga yawanta ya yanka, yawanta ne farada ya yanka. Wato kenan kar ta wuce sa'i. In ka ba da sa'i guda da mudu, mudun da ka ƙara ya zan bid'a ba a so. To haka nan. Ta daidai wato kenan ga yadda ya yanka ta, ga yadda ya yanka ta, saboda haka ba shi yayi umarni a yi ba, wato shi yayi umarni daga Allah. Kun gane ko? Sa'a min tamrin aw sa'an min sha'irin, sa'i na dabino ko sa'i na sha'ir, ala kulli abdin, ga kowanne bawa aw hurin ko da sagirin ƙarami aw kabirin ko babba. To wannan hadisi kamar ya nuna dabino da sha'ir kawai. A'a, wato wasu hadisai sun to sun nuna duk abin da yake abincin mutane ne ko da nama ne suke ci, to sai sun ba da abin nan sa'i a guda, ko wani mutum ya ba da sa'i guda.
Alakallahu, kamar ina da ɗa.
Eh.
Ɗana baya nan gari. Ina iya hidda mashi wannan zakka?
Eh, kana iya hidda masa in ka san can inda yake baya da.
Ko da can na san ana hidda mashi.
A'a, to ba a hidda mutum biyu. In dai kama ka ce kada ka fitar can zan hidda ma nan yayi. Ka gane?
Masu shan nono.
Eh, kuma in ya zan baligi, in ka hidda mai kyauta ka yi, don ko ci da shi ba wajibi ba ne bayan ya balaga. Za ka ci da ɗanka kamin ya balaga. Amma in ɗiya mace ce ko ta balaga wajibi ne ka ciyar da ita sayar da ta yi aure an ka kai ta gidan mijinta. Saboda haka wato za ka hidda mata da zakka. Ka gane? Eh.
Wai nace masu shan nono.
Eh.
Suna da yawa.
Masu shan nono.
Eh.
Suna hidda zakka da nono. Wajen zakka.
To, wato in ya zan ba su da wani abinci sai nono, ya kamata su fitar da nonon.
Ci gaba malam.
Wa haddathana Yahya ibn Yahya akhbarana Yazid ibn Zuray an Ayyub an Nafi' an Ibn Umar qala farada an-nabi sallallahu alaihi wasallam sadaqata Ramadan ala al-hurri wal abdi. Annabi ya nuna farir wajabcin, kun ga wannan farilla ne, ya nuna wajabcin sadaka Ramadan ga ɗa da bawa, sai dai bawa ubangijinsa zai biya. Wa zakar wal unsa, haka nan namiji ne ko mace, sa'an min tamrin, sa'i na dabino, aw sa'an min sha'ir ko sa'i na sha'ir, da sauran ƙwayoyi duka. Kun gane? Kuma ko yanzu an ka haifi mutum, wato abin nan rana ta faɗi za a fidan masa. Wato abin wannan za mu yi magana nan gaba. Qala ko fa'adalan nasu bihi nisfa sa'in min burrin, sai mutane suka daidaita da wannan sa'i na dabino, wato rabin sa'i na alkama, amma ba ga masaba malikiya ba. Ko abin nan, ko alkama ne ko sha'ir ne, duk dai sai ka ba da abin nan sa'i guda. To kuma menene nace muku sai? Eh? Wani lokaci ake fitarwa? Wani lokaci ake fitarwa? Shin lokacin faduwar rana sannan ta wajaba ƙarshen azumi, ko da safiya hitowa alhijiri na ta wajaba? Wato an yi khilafa, shin don azumin nan ne yunwa da an kaje miskini ya samu abinci, ko don shiga sabuwar shekara ne? Sabuwar shekara ba ta shiga sai alhijiri ya hito ko? Saboda haka wato in wanda ya ɗauka faɗuwar rana ne, To yaron da an ka haifa da isha'i za a hidda zakka shi. Wanda an ka haifa bayan hitowa alhijiri shi sai baɗi. Wanda ya mutu abin nan da isha'i, in ga ka ɗauka faɗuwar rana ta wajaba, za a hidda zakatul fidiri. In an ɗauka lokacin hitowa alhijiri ne lokacin fitarwa, to kenan bai kai ga abin nan, bai cika shekarar ba. Kun gane? Saboda haka sai shi an huta da wannan. Kun gane? To mu ci gaba.
Amma an kai shekara.
Duk wanda ka ɗauka ya yi. To ina ne? Sai dai ka ɗauki wanda za ka huta ɗai. Ka ɗauki abin da yake ka hita daga shakka. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليث حول السند وحدثنا محمد بن رمح أخبرنا الليث عن نافع عن عبد الله بن عمر قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بزكاة الفطر. Annabi ya yi umarni da zakkar kono sa'in min tamrin, sa'i na dabino na, aw sa'in min sha'ir, ko sa'i na sha'ir. Qala Ibn Umar faj'ala an-nasu idlahu mudain min hinda, amma sai mutane sun ka sanya daidai da dabino ko daidai da sa'in sha'ir, wato na alkama mudu 2, wato rabin sa'i. Amma ga Malikiya ba bambanci. Kun gane? Wa haddathana Muhammad ibn Rafi haddathana Ibn Abi Fudayk akhbarana ad-Dahhak an Nafi an Abdullah Ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam farada zakatul fitr. Manzo Allah ya wajabtar da zakatul fitr ko ya yanka ta min Ramadana ala kulli muslimin min al-muslimin, ko wani nafsin min al-muslimin, ko wace rai daga cikin musulmi, hurrin aw abdin, da ne ko bawa, aw rajulin aw imra'atin, ko namiji ne ko mace, sagirin aw kabirin, abin ƙarami ko babba, sa'an min tamrin, sa'i guda na dabino, aw sa'an min sha'ir, ko sa'i na sha'ir. To ku diba yanzu da an samu wani sarki wanda yake ya ɗauka duk zai tara waɗannan abubuwa shi raba shi ga fakiran garinsa. Akwai aikin da ya wuce wannan? Kuma yadda mutane za su girma shi, abin nan na za a iya ba shi mulki wanda ya hakan. Kun gane? Amin. حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن زيد بن أسلم عن إيال بن عبد الله بن سعد ابن أبي السرح أنه سمع أبا سعيد الخدري يقول، na ji Abu Sa'id al-Khudri yana cewa كنا نخرج زكاة الفطر, mun zama muna hidda zakar kono صاعا من طعام, wato sa'i na abinci, kun ga kenan bai kayyade ba, aw sa'an min sha'irin, ko sa'i na sha'ir, aw sa'in min tamrin, ko sa'i na dabino, aw sa'an min aqit, ko na cuku, aw sa'an min zabibin, ko sa'i na zabibi. Kun san zabibi ko? To, حدثنا عبد الله بن مسلمة ابن قعنب حدثنا داود يعني ابن قيس عن إيال بن عبد الله عن أبي سعيد الخدري قال كنا نخرج إذا كان فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر. Mun zan muna fitarwa in manzon Allah na cikin mu, lokacin da annabi yana cikin mu, عن كل صغير, ga kowane ƙarami, وكبير, da babba, حر ɗa أو مملوك, ko bawa, sa'an, wato kowane mutum sa'i من طعام, na abinci, aw sa'an, ko wani abin sa'i min aqidin, na cuku, aw sa'an min sha'ir, ko sa'i na sha'ir, aw sa'an min tamrin, ko sa'i na dabino, aw sa'an min zabibi, ko sa'i na zabibi. Falam nazal nukhrijuhu, ba mu gushe ba muna hidda shi, hatta qadima alaina Muawiya ibn Abi Sufyan, har lokacin da Muawiya ibn Abi Sufyan ya zo muna hajjan, shina mai haji, aw mu'tamiran, ko ya taho da niyyar umra. Fa kallama an-nas alal minbar, ya wa mutane khutba akan minbari. Fa kana fi ma kallama bihi an-nas, cikin abin da ya faɗa ma mutane, an qala inni ara anna muddaini min samra ishan, ina ganin mudu 2 daga cikin alkamar mutanen Sham, ta'dilu sa'an, tana daidai da sa'i min tamrin, na dabino. Wannan ya nuna kenan alkaman mutanen Sham ta saba ma sauran alkama. Fa akhadha nasu bidhalik, sai mutane sun ka ɗauki wannan. Kun ga wato da ijtihadi ne. Tunda sahabi ne ba ce kuskure. Qala Abu Sa'id fa amma ana fala azalu ukhrijuhu, sai ya ce ni ban yarda da wannan hukunci ba, ni kan zan da sosai, kama kuntu ukhrijuhu abadan, kamar yadda ni zan ina fitarwa lokacin annabi, wato haka zan yi ta hitarwa ma ishtu, matukan na rayu, ban ɗauka wancan abin da ijtihadi. Kun gane? Wa haddathana Muhammad ibn Rafi haddathana Abdul Razzaq an Ma'mar an Isma'il ibn Umayya qala akhbarani Iyad ibn Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh annahu sami'a Aba Sa'id, shi ibn Abi Sa'id ya Abu Sa'id al-Khudri yaqulu, yana cewa kunna nukhriju zakatal fitri, mun zan muna fidda zakkar kono, Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fina, alhali manzon Allah yana cikin mu, wato yana nan da rai. An kulli sagirin, ko wani yaro mu za mu hitar masa, wa kabirin, ko wani babba za mu hitar masa, hurin ɗa ne wa mamlukin ko bawa, min salasati asnafi, daga nau'i uku na abubuwan ci: sa'an min tamrin, sa'i na dabino, wa sa'an min aqit, ko sa'i na tuku, wa sa'an min sha'ir, ko sa'i na sha'ir. Kun su a nau'i uku shi a gare su a wannan lokaci. Falam nazal mushi nukhriju kadhalika, muna fidda shi haka nan, hatta kana Muawiyatu, har lokacin Muawiya zan shine khalifa. Kun ga khalifa inda duk yake shike ba da sallah, sarki inda duk yake shike ba da sallah. Kun gane, in ya zan sarki daban, liman daban, ba a ba sallah daraja. Fara asnafin, daga nau'i uku na abubuwan ci: sa'an min tamri, sa'i na dabino, wa sa'an min aqit, ko sa'i na ciku, wa sa'an min sha'ir, ko sa'i na sha'ir. Kun ga su an nau'i uku shi a gare su a wannan lokaci. Falam nazal mu kushe nukhrijuhu kadhalika, muna fidda shi haka nan, hatta kana Muawiyatu, har lokacin da Muawiya zan shine khalifa. Kun ga khalifa inda duk yake shike ba da sallah, sarki inda duk yake shike ba da sallah. Kun gane, in ya zan sarki daban, liman daban, ba a ba sallah daraja. Fara'a an dani min bure, sai ya ga wata mudu bin alkama ta da sa'a min tamri, yana daidai da abin sa'i na biyu.